A gurin tauraro ko neman ruwa, ruwa ya sabko a gurin tauraro ya kasu gida biyu. Da akwai wanda shirka ce babba mai hudda mutum daga musulunci, da akwai wanda kuma shirka ce karama ba shi hudda mutum daga musulunci. Na farko shine suka ce wanda shirka ce babba mai hutar da mutum da musulunci kala biyu ne. Mutum ya ne ya roƙi tauraro ya kawo ruwa, to mutum in yi haka ya yi shirka mai hudda shi daga musulunci, wanda wa man yad'u min dunillahi wa man yad'u ma'a Allah ilahan akhara la burhana lahu fa inna ma hisabuhu 'inda rabbi innahu la yuflihu al-kafirun. Duk wanda ya roƙi wani Allah tare da Allah bashi da wata hujja tare da yin haka, kuma sakamakon shi a gurin Allah maɗaukin sarki shi kafiri ne, kuma Allah baya bawa kafirai damar ribauta. Innahu man yushrik billahi faqad harrama Allahu alayhi aljanna. Haga ka roƙi tauraro zau yin ruwa, wannan kafirci ne. Domin wannan addu'a ibada ce ka yi wa wannan Allah. Tauraro kuma halitta ce daga cikin halittun Allah. Kenan na farko, sura ta farko. Sura ta biyu wanda shi ma shirka ne dai babba mai hudda mutum daga musulunci, shine in an yi ruwa ya ce a tauraro kaza ya mana ruwa. A za mu ga hadisi wanda ya ce mutirna bi nau'i kaza wa kaza, wanda ya ce an mana ruwa ta dalilin tauraro kaza da tauraro kaza, kafiri ne, ya kafircewa Allah. Amma wanda ya ce mutirna bi fadlillahi wa rahmati, mumuni ne. Za mu ga insha Allah hadisi a gashi wannan babu. Kenan nau'i na me yake suna neman ruwa ga tauraro wanda yake zamantowa shirka ce babba, shine a roƙi tauraro ko kuma a danganta ruwa zuwa ga tauraro. Nau'i kaso na biyu kuma wanda shirka ce karama, shine mutum ya ƙudurta cewa Allah ne ya yi ruwan, amma ruwan ya zo ta sababin tauraro kaza. Shirka ce karama, ba ta hudda ka daga musulunci, amma kana dab da huta daga musulunci, ka zo boda. Allah kiyaye. Allah ka raba mu da haɗawa a cikin shirka, karamarta ko babbarta. Allah ka tsare mana tauhidinmu da aqidanmu. Allah ka kiyaye mana wannan addinin. Allah ya kare mana wannan ƙasar tamu daga dukkanin fitintunan da suke tunkara wannan ƙasa. Allah sai ya albarka da alkhairi a wannan markazin da kuma 'yan uwan da suka yi ƙoƙari wajen assasa shi, wanda ya gina wannan gurin Allah ya ji kanshi, Allah rahamce shi, Allah ya sa kwanciya huta ce. Subhanakallahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk.